Ihsan Social Intervention Foundation, gidauniyar taimakon al'umma. Wannan gidauniya an kafa ta ne a shekara ta 2008 ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ahmad Idris. Kafin wannan lokaci ana kiran wannan gidauniya da suna Al-Ikhlas Foundation. Daga baya aka canza mata suna zuwa Al-Ihsan Social Intervention Foundation, wato gidauniyar taimakon al'umma. An canza wannan suna ne a shekara ta 2016. Wannan gidauniya na mai da hankali a ɓangarori da dama, musamman ɓangaren ilimi, lafiya da taimakon al'umma. Al-Ihsan Social Intervention Foundation sun aiwatar da ayyuka da dama na ci gaban al'umma birni da karkara ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gidauniya Alhaji Ahmad Idris FCNA. Alhaji Ahmad Idris tun kafin ya zamo Accountant General yake taimakawa al'umma, sannan ya aiwatar da ayyuka da dama a cikin birni da karkara. Ayyukan wannan gidauniya ba za su ƙirgu ba, amma za mu kawo muku kaɗan daga cikin ayyukan wannan gidauniya mai suna Al-Ihsan Social Intervention Foundation. Wannan gidauniya ta samar da katafaren blog mai suna Muhammad Buhari Block a cikin Ɗandago Primary School. Wannan gidauniya ta ba da mota ƙirar 406 a Federal University da ke Dutse a Jigawa State. An gina katafariyar Medical Center a Aminu Kano Teaching Hospital ƙarƙashin jagorancin wannan gidauniya ta Al-Ihsan. Aka ƙara buɗe wata computer center a Kundila. Daga nan suka ƙara buɗe ICT Center a Gandun Albasa. Wannan gidauniya sun buɗe Islamiyya a garin Kuka da ke Gezawa. Suka ƙara samar da filin Islamiyya a garin Gezawa. Wannan gidauniya sun ƙara gina Islamiyya a bayan gidan Buhari a Zoo Road. Sun ƙara samar da borehole a Federal Government College da ke Kano. Gidauniyar Al-Ihsan sun gina Islamiyya a Sharaɗa. Aka ƙara buɗe Islamiyya a Ladanai da wata Islamiyya a Hausawa. Wannan gidauniya sun samar da borehole a garin Kura, Ƙofar Gabas. Wannan gidauniya ta Al-Ihsan Social Intervention Foundation sun ƙara samar da masallatai a Kuntau, suka ƙara samar da masallaci a Farawa, Kumbotso Local Government. Sun ƙara samar da masallaci a Gezawa Community Exchange Market. Duka wannan aiki ne na gidauniya Al-Ihsan Foundation. Wannan gidauniya ta samar da banɗakuna a masallatai da dama, musamman a masallacin Sheikh Jafar. Wannan gidauniya sun gyara tituna da dama har da Fida Road. Wannan gidauniya sun samar da mota sun danƙa ta ga police in Gezawa Local Government. Sun samar da interlock a masallatai da dama. Wannan gidauniya ta raba mashin ɗin a daidaita sahu ga matasa domin dogaro da kai. Sun shiga prison sun fitar da ɗaurarru da dama, suka samar musu da solar energy, sannan suka samar musu da abubuwa da dama. Wannan gidauniya sun gyara gidajen marayu da dama, musamman na 'yan Shinkafi a Gwale. Sun samar da borehole a Central Mosque gidan sarki. Wannan gidauniya sun samar da masallatai a Inusawa da ke Minjibir. Sun ƙara samar da masallaci a Na'ibawa.